نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kama wannan lokaci mai tarin albarka bayan sallar la'asar zuwa lokacin da Allah ya sauwaƙe da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Masjidil Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa, ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. A wannan rana ta ranar Talata, 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ta yi daidai da ranar 10 ga watan 3, miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci kuma a daidai wannan lokaci. Idan ba manta ba, jiya mun kai ƙarshen Suratun Nahali, kuma mun shiga sabuwar sura, Suratul Isra'i. Sai dai da muka fara kuma wasu dalilai suka sa muka dakata. Muka ce yau idan muka zo, insha Allah ta'ala, za mu ɗora daga inda muka tsaya, ma'ana za mu faro farkon surar kenan. Da haka wannan sura ta Suratul Isra'i, da ittifaƙin malaman ƙurra da malaman musulunci sun yi ittifaƙi sura ce makiya, ma'ana sura ce da aka saukar da ita kafin hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kuma an saukar da ita ne a shekara ta 11 daga aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin a hijira da shekara 1 da wata 2. Suka ce a wannan lokacin aka saukar da ita. Ana kiran wannan sura da Suratul Isra'i saboda Allah subhanahu wata'ala ya ambata yin tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin farkon surar. Sannan ana kiranta da suna Suratu Bani Isra'il saboda an ambaci Banu Isra'ila a cikinta da irin ta'addancinsu da abin da suka yi da kuma sakamakon da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu, domin surar ta yi magana a kansu. Sannan ana kiranta da suna Suratu Subhana. Wannan ma suna saboda an fara ta da subhanallazi asara bi abdi. To saboda wannan tasbihi da aka fara da ita, ita ma ake kiranta da wannan suna. Adadin ayoyin wannan sura tana da ayoyi guda 111, duk da akwai malaman da ƙira'ar da idan aka samu tana zuwa aya 110 daidai, wani gurin kuma tana zuwa 111. Saboda haka, kamar yadda muka sani a nan, aya guda 11 ne. Wannan sura ta bambanta da sauran surorin makiya. Surorin makiya galibi za ka ga ana samun su da gajerun ayoyi ne, an gane ko? Za ka ga ibararsu da ayoyinsu galibi suna zuwa gajeru ne, amma wannan surar sai ta zo da ɗan tsayin ayoyi saboda ta yi kusa da gab da za a fara saukar da dogayen ayoyi, domin ayoyin madaniya suna da tsayi sama da ayoyin makiya. Da haka ita ma wannan surar tana daga cikin surori da aka keɓance ta a cikin surorin Makka da yawan a dogayen ayoyi. Sannan an kawo falala da ita wannan sura take da shi, kamar yadda waɗansu malamai suke faɗa, sun ambata wannan sura tana da falala, domin daga cikin irin falalar da malamai suka ambata, kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito daga Ibn Mas'ud.
Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da Bani Isra'il. Me ake nufi da Bani Isra'il? Ita ce wannan sura ta a Isra'i. Wal Kahfi wa Maryam da Taha da Al'anbiya, duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kansu, ya ce innahunna min al-itaqil awwal wa hiya ay wa hunna min at-taladi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innahunna min al-itaqil awwal, ma'ana suna daga cikin surorin farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddace su, ya kiyaye su tun a garin Makka kafin a dawo Madina. Sannan kuma ya ce wa hunna min taladi, kuma su suna daga cikin daɗaɗɗun surori wanda Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da su. To wannan duk da an kawo wani hadisi daga Nana Aisha wanda shi Ibn Kathir shi ma ya kawo a cikin wannan, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya qara'u kullu laila Bani Isra'ila wa Zumar. A kowane dare manzon Allah yana karanta wannan sura da kuma suratu Zumar. Tirmidhi ya rawaito da Baihaqi. Imamu Tirmidhi ya ce hadisun hasanun garib. Da haka wannan yana daga cikin irin falaloli da malamai suka ambata. Ina ganin za mu tsaya akan haka domin falalar tana da yawa ƙwarai da gaske da malamai suka ta ambatawa. Sun kawo hadisai da waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Sai dai abin da sura take karantarwa kaɗai zan yi ishara a gare shi a ɗan taƙaice. Wannan sura tana karantarwa kamar yadda Imamu Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya ce wa maudu'u har ra'isi, babban abin da wannan sura take karantarwa, al-muqaranatu bainal ashiya, za a gwada tsakanin abubuwa, bin nusba liddin, dan dangantaka da addini, wa shaksiyatin Rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan malamai suka ƙara suka ce wannan sura tana nuni ne zuwa ga tauhidin lahi, kaɗai ta Allah, da tsarkake Allah subhanahu wata'ala, da ƙarfafa gaskiyar mu'ujizar Isra'i da Mi'iraji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kamar kuma yadda surar take tsara mana ɗabi'u da halaye na zamantakewa mutakamilan, wanda zai zamanto cikakke. Saboda haka daga ciki irin ɗabi'un da ake so za ta koyar da mu akwai biyayya ga iyaye, akwai adalci, akwai sadar da zumunci, akwai nisantar muharrama a abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, kamar zina, kashe rai, cin dukiyar maraya. An gane aiko? Duk wannan sura za ta yi bayaninsu tare da bayanin sunnar Allah subhanahu wata'ala game da halakar da maɓarnata a ko'ina suke. Sunnar Allah ce, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala zai bayyana mana wannan, kuma don ka gane cewar Alƙur'ani mu'ujiza ce ta Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a farkon surar, mai Allah ya faɗa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiya da bawansa da daddare, min almasjidil haram, daga masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa masallacin nan mai nisa, shine Baitul Maqdis. Saboda a duk cikin masallatan da ake zuwa ziyararsu, Yana daga cikin masallatan da suka fi nisa, shi sa ake ce masa al-aqsa, bi ma'ana al-ab'ad. Ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallacin nan mafi nisa, alladhi barakna haulahu, wanda muka yi albarka a gefensa, linuriyahu min ayatina, dan mu nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan daga cikin ayoyinmu. Sai Allah ya ce innahu huwa sami'ul basir, lalle shi Allah as-sami'u ne, mai ji ne, albasiru kuma mai gani game da bayinsa. Wannan sura za mu ga farko ta fara da subhana, wato tsarki ya tabbata, ai taqaddasa wa tanazzaha anin naqa'isi wal qaba'ihi sifat. Allah ya tsarkaka, ya tsabtata daga munanan siffofi ko sunaye, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga dukkan abin da ya yi kama da shi, babu wani wanda zai yi kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah ya fara da tasbihi. Allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiya da bawansa. To abdihi a nan gurin ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah da dama yana kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bawansa. An gane ku? Kamar yadda ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihil kitaba, kaga ya kira shi da bawansa. Haka kuma a wata surar Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. To Allah yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abdihi, bawansa kenan. Yayi tafiya da shi. In aka ce al-isra, ma'ana ita ce wato asairu billahi, shine tafiya da daddare. Allah yayi tafiya da bawansa da daddare, sai ya ce lailan, wani irin dare. To kaga kenan babu wanda ya san wannan dare ne. Na fata an gane, domin nakira tana nufin abin da ba a sani ba. Idan aka samu nakira tana nufin lailan, kaga kowanne irin dare, amma baka san wanne dare ne ba daga ciki. A wani dare Allah ya tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna magana kamar yadda Imamul Bagawi ya kawo, yadda wasu, kamar idan ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na wato Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da yake faɗa ya ce an samu maganganu kusan guda 10 da suka yi ta bayani akan wanne dare ne, kuma daren a cikin wanne wata ne. Ana fahimta aiko? Babu wanda isan wanne dare ne. Zaka ga akwai waɗanda suka ce daren shine daren Rajab. Shi yasa ma zaka ga waɗansu suna keɓanta wata sallah a cikin Rajab, wai suna kiranta da suna salatun Lailatul Isra'i wal Mi'raj. Wannan duka ba tabbatacce ba ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani hadithi da i bayyana mana, kuma aya Alkur'ani ba ta bayani ba. Na fata an fahimta. Ba wani hadithi ingantacce da ya bayani. Hakan nan kuma waɗansu suka ce a cikin watan Ramadan ne, a Ramadan ne aka yi wannan tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma magana ita ma bata inganta ba, da sauran dukkanin maganganu da malamai suka yi akan wannan, Allahu a'lam bihi. Ina fata an gane. Allah shi ya san wanne dare ne, daga Allah sai manzon Allah su suka sani. Ana fahimta aiko? Kuma babu wani guri da Allah ya yi bayanin daren, babu wani guri da aka samu hadithi tabbatacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ayyana ice daren kaza ne. Saboda haka duk abin da wasu malamai za su faɗa hasashe ne da maganganu kawai da ake yin ta, har a ƙirƙira a ce idan kai wannan sallah ta Lailatul Isra'i ko Mi'raji akwai wata falala da za a baka, kaji ana faɗin falalar sai ta huce hankali. Saboda haka wannan duka ba ingantacce ba ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ya ce kuma minal masjidil haram, daga masallaci mai alfarma. To a nan gurin suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwance ne a masallaci mai alfarma a cikin Hijir Ismail. Ma'ana manzo Allah ya ɗan kashin gida ya kwanta, ya ce yana tsakanin bacci da ya ƙazan, ma'ana tsakanin bacci da me da farke. Kamar kenan manzo Allah yana ɗan yin gyangyaɗi haka dai yana zaune haka. Kawai sai ga waɗansu mutane guda uku sun zo mishi.
Kamar yadda ruwaya ta nuna, an gane aiko. Amma ɗaya ruwayar sai ta nuna cewar kawai sai mala'ika Jibril ya zo masa, ya ce sai ya kama hannuna sai ya tafi da ni. Yana tafiya da ni sai ya zo jikin rijiyar Zamzam, sai na ga ya tsaga ƙirjina, sai ya ɗauko zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanke ta da ruwan Zamzam, sai ya mayar da ita. Bayan ya mayar mai da ita, sannan kuma sai ya koma da manzan Allah jikin ina? Jikin masallaci. Wannan yana nuna mana tsaga ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance sau biyu kenan a rayuwarsa. Ana fahimta ko? Akwai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mala'ika Jibrilu, manzan Allah yana wasa tare da ƙananan yara, kawai sai aka ga an kwantar da manzan Allah, su yara ba san me yake faruwa ba. To a lokacin nan mala'ika Jibril ya tsaga ƙirjinsa, ya ciro zuciyarsa gaba ɗaya da wanke ta, sai ya ciro wani abu, sai ya ce da shi: "Haza haddu shaitanu minka, wannan shine rabon shaiɗan a jikinka, an cire maka shi." Ina fata ana gane. Shine Allah ya ce: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak." To kaga wannan suka ce tsagawa ta farko kenan. Tsagawa ta biyu shine wannan da aka wanke daga wannan guri, sai kuma ya ce kawai sai aka zo min da wata dabba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan dabbar ita ba jaki ba kuma ba doki ba, amma ta ɗan ɗara kuma alfadari kaɗan. An gane ko? Sai manzan Allah ya ce kuma idanta ko kuma takunta tana taka iya inda ƙarshen ganinta ya gano mata. Haka manzan Allah ya faɗa a cikin hadisin da Imamul Bukhari ya rawaito. Da haka ya ce duk inda ta hango, iya ƙarshen inda ta hango da idanta, to iya inda ƙafar take takawa ke. To manzan Allah ya ce sai muka tafi na hau wannan buraka, ana kiranta suna Burak, wato shine buraka ba buraka ba, an gane ko? Burak. Sai ya hau, ya ce sai muka kama tafiya, da muka tafi har muka je Baitul Maqdis. To a wannan gurin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ayoyin Allah da dama. Malamai suka ce wannan Baitul Maqdis din, wato abin da yasa Allah ya ce allazi barakna haulahu, Allah ya ce mun yi albarka a gefensa, saboda me? Gefen wannan masallacin akwai kaburburan annabawa. Saboda haka kuma annabawa sun zauna a wannan gurin, annabawa da yawa tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da annabawa tari masu yawa, duka a nan gurin suka zauna. Na fata an gane. Shi sa Allah ya ce allazi barakna haulahu, mun yi albarka a gefensa. Shine har aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga masallacin ya sallah raka'a biyu, sai ya ce sai mala'ika Jibril shi ma ya raka'a biyu. Bayan sun fito kuma sai ya ga annabawan Allah, Allah ya nuna masa su a wannan masallacin. Na fata an gane. Ya haɗu da annabawa da yawa, har ma ruwaya ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu me? Ya yi musu sallah, ya jagorance su, ya zama limaminsu a nan duniya kuma shine shugabansu a ranar gobe alkiyama. Ana fahimta aiko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da su a nan. To a nan ayar kaga ta ambata mana Isra'i, an gane ko? Kuma da Allah ya ce linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa daga cikin ayoyinmu. To nan wannan ayoyi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za mu nuna masa, shine suka ce al'izam. Waɗansu malamai suka ce su ne ƙasusuwa. Ana fahimta ko? Allah zai nuna masa ƙasusuwa na annabawa da yawa. An gane ko? Shi sa ma Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa ya gani daga cikin ayoyin ubangijinsa manya-manya. Waɗansu malaman tafsiri suka ce linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa daga cikin ayoyinmu, shine ma'ana za a haura da shi sama. Na fata an gane. Zai je ya gani da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya je ya ga irin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala na malakutar samawati wal ard, da kuma irin annabawan da suke a sama wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanaje su. To wannan daga nan ne manzo Allah ya ce bayan yayi sallah kuma daga nan kawai sai ya ga sun dawo daidai wani guri, sai mala'ika Jibril kuma ya ɗaga shi, sai suka hau matattakala. Daga wannan matattakala kawai shikenan sai sama.
Da suka je ƙofar sama ta ɗaya suka ƙwanƙwasa, mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofar. Sai mala'iku suka ce, wane ne? Sai ce Jibril ne. Wane ne wannan tare da kai? Ya ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka ce, qad bu'itha ilai, an aika ne zuwa gare shi cewar ya taho? Sai annabi sallallahu alaihi, sai mala'ika Jibril ya ce na'am, eh, Ubangiji ne ya aika akan ya taho. Sai suka buɗe mar, suka dinga wa mala'ikun sama ta biyu bushara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai shigo. To a nan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya haɗu da Annabi Ismail, kamar yadda ruwaya ta nuna. Haka ya dinga hawa har zuwa sama ta bakwai, har zuwa Sidratul Muntaha. Na fata an gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau. To akwai waɗanda suke ƙaryata mi'iraji. Idan ka ƙaryata Isra'i, tafiyar da aka yi da manzon Allah a wannan dare, ana fahimta ko? To mutum ya ƙaryata Alƙur'ani. Haka idan mutum ya ƙaryata wannan kuma tafiyar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewar an yi mi'iraji da shi, shi ma ya ƙaryata Alƙur'ani. In kuwa ba haka ba, to ya zama jahili a Ƙur'ani. Kamar yadda muka ga wannan ba masussaken, an gane ko? Ana gane ya ko? Ɗan masussuka kenan, yake cewa duk wanda yake cewa wai an yi Isra'i da an yi mi'raji da manzon Allah, wai an hau da shi sama, ya je ya karɓo sallah, ya haɗu da annabuwa ne, ya haɗu da waye, ya ce da fa ya gama faɗa fa gaba ɗaya sai ya ce duk ƙarya ce, duk tatsuniya ce. Kuna fahimta aiko? Har da cewa ma da ita da labarin ruwan Bagaja duk ɗaya suke. Kaga mu kuma manzon Allah ya ba mu labari, kuma sannan Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Domin a inda Alƙur'ani ya faɗa da Allah ya ce wala qad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga ayoyin ubangijinsa manya manya, inda Sidratul Muntaha. A ina ya gani? A Sidratul Muntaha. Inda ha jannatul ma'awa, a wannan gurin akwai aljannar makoma. Idh ya gasha sidrata ma yagsha, yayin da abin da zai lulluɓe wannan bishiya ya lulluɓe ta. Thumma dana fatadalla, sai ya kusanci Allah, ya ƙara kusanta. Fakana qaba qausaini aw adna, sai da ya zama tsakaninsa da Ubangiji ma'ana kamar me? Qausain suka ce baka guda biyu, amma nan qausain suka ce zira'ai, kamar zira'i guda biyu, amma qausain suka ce zira'i ake nufi da shi, amma da yaren mutanen Habasha. Na fata an gane. Da haka sai Allah yake cewa fakana qaba qausaini aw adna, kai koma dai ya ma fi haka kusanci tsakaninsa da Ubangiji. Sannan sai yake cewa bayan ya kusanci Ubangiji, fa auha ila abdihi ma auha, sai Ubangiji yayi wahayi ga bawansa abin da ya ga damar ya masa wahayi a gurin. Na fata an gane. Sannan sai ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, abin da zuciya ta gani, ko kuma ma kadhabal fuadu ma ra'a, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani zuciyarsa bata karyata ba. Na fata an gane. Sai Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna tuhumar manzon Allah, kuna shakka har kuna jayayya da manzon Allah akan abin da ya gani na ayoyin Ubangiji. Walaqad ra'ahu nazlatan ukra, haƙiƙa ya ga manzon Allah, ya ga mala'ika Jibril a wani saukar ta daban bayan wannan sauka da ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi. To wanda ya ƙaryata cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi mi'iraji da shi, wannan ya nuna jahilcinsa ko bai nuna jahilcinsa ba? Ashe ma bai san Ƙur'anin ba. In kuma ba haka ba, to ya fassara mana waɗannan ayoyin da muka karanta me suke nufi, shi a tashi fassara. An gane aiko? To dabo da haka shi sa ma malamai suka yi saɓani da aka ce ma ka zabal fu'adu mara'a. A wajen ma ka zabal fu'adu mara'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani, abin da ya gani ba. To a nan gurin sai suka ce me annabi ya gani? Ana fahimta? Nan malamai na farko suka ce shine ayatu rabbi, ayoyin alamomin da za su gane cewar ya san akwai Ubangiji. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya ga Ubangijin ne gaba ɗayansa. Ana fahimta? Wannan saɓanin ruwayoyi ne tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban manzon Allah Abbas, shi a ruwayarsa abin da yake ba da labari, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gawa, Ya ga ubangijinsa. Da haka shi sa ya ce ma kazabal fu'adu mara'a. Ana gane ai. Su kuma kamar ruwayan na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah firya, haƙiƙa ya gunduma wa Allah ƙarya. Saboda haka manzon Allah bai ga ubangijinsa ba. Sai ta ce domin ayoyi da yawa sun tabbatar da cewar a nan gidan duniya kam ba za a ga Allah ba. Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Babu idanu da za su kalli Ubangiji, amma Ubangiji yana kallon idan kowa. Sannan kuma Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, qala lanta innaka lan tarani, ba za ka ganni ba. Ina fata ana ganewa. So ta kawo ayoyi da dama da suka nuna cewar Allah subhanahu wa ta'ala ba a iya ganinsa a wannan gida na duniya. Ta ce so saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Ubangiji ba, amma ya ga ayoyin Ubangiji. Kamar kuma yanda ayar wannan ta nuna mana, linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa me ayoyinmu, ayoyin da za su gane cewar ya gane akwai Ubangiji. Duk da waɗansu malamai suna cewa al'ajaib, ababen mamaki manzon Allah ya gani, har waɗansu ma suka fassara da cewar su ne a gefen garin akwai kayayyakin noma iri kala daban-daban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani a Baitul Maqdis. Shine ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa. Sai Allah ya ce innahu huwa samiul basir. To anan a jiya na fara wata magana cewar shin gangar jikin manzon Allah aka yi tafiya da ita ko kuwa ruhin manzon Allah aka tafi da shi? An gane ku? Akwai ruwayar da aka samu ta nuna cewar ruhin annabi aka ɗauka aka tafi da shi. Ana fahimta aiko? Ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce an ɗauka an tafi da shi. Waɗansu kuma suka ce gangar jikin ne gaba ɗaya. To ruwayar Aisha ita ta nuna cewar gangar jikin manzon Allah ba a raba ta da ƙasa ba, ma'ana gangar jikinsa tana nan, ruhin aka ɗauke aka tafi da shi. Wannan ruwayar ta Aisha ce, amma malamai sun soke ta ta ɓangarori da dama. Ana fahimta aiko? Amma da aka samu ruwaya ta dukkanin jamhurin malamai da yawancin sahabbai wanda suka tafi a kai cewar gaba ɗaya tafiya ce da aka yi da gangar jikin da ruhin gaba ɗaya. Ina fata an gane. Wanda wannan kuma shine zai fi cikar iko na Ubangiji, da kuma Allah ya nuna wa bayi cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ɗauke shi ya karrama shi ya yi wannan tafiya da shi. Ana fahimta aiko? Kuma wancan hadithin da muka faɗa kaga zai nuna mana haka. Ya ce an zo masa da me? Buraq. To sai suka ce eh, ai tunani ma na zuciya da abubuwa da zai nuna haka. Kuna fahimta aiko? So da haka malamai sun yi saɓani, amma magana mafi inganci, bawa baya cika bawa har sai an haɗa gangan jiki da ruhi. Idan aka samu gangan jiki babu ruhi, babu bawa. Idan aka sami ruhi babu gangan jiki, babu bawa. Na fata an gane. Da haka Allah kuma ya ce asara bi abdihi, ya yi tafiya da bawansa. To cikar bawa shine an tafi da Annabi Muhammad kusun da guda da gangar jikinsa da komai. Na fata an gane. Wannan shi yafi inganci. Akwai malaman da suka ce a mafarki ne manzan Allah aka yi tafiya da shi, kuma shi mafarkin annabawa gaskiya ne. Har ma suka kawo magana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cewar inni ara fil manami anni azbahuka. To ai shi anan kuma kaga Allah ba cewa iyayi tafiya da me ba, da bawansa a cikin bacci ba, tafiya ce ta haƙiƙa. Ina fata ana fahimta. Saboda haka wannan yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan karama ce, mu'jiza ce da daraja da Allah maɗaukakin sarki ya masa. Shi sa ba sai kai wa annabi ƙarya ba a wajen nemo masa mu'jiza. Mu'jiza ga ta nan ta manzon Allah da yawa. Wannan Isra'i da Mi'rajin kaɗai ya isa daraja ga Annabi Muhammad. Haka ne ko ba haka ba? Ta isa ta zama daraja babba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mai ayar gaba.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Na'am.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل تتخذوا من دوني وكيلا.
Na'am.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya shiga kuma wani babi daban. Allah ya ce wa ataina Musa kitaba, mun ba wa Annabi Musa littafi shine at-taura, wa ja'alnahu, muka sanya shi, shi littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, hudan li bani Isra'il, dan ya zama shiryuwa ne ga banu Isra'ila, ya zama musu dalili na shiryuwa wanda za su gane gaskiya su bi. Allah tattakizu min duni wakilan, dan kada ku riƙi wanda ba ni ba ya zama shine wanda zai zama wakilinku da zai dinga kulawa da ku. Ana fahimta ko? Wanda za ku dinga dogara da shi, to kar ku riƙi wanda ba ni ba ku dinga dogara da shi. Ashe wannan aya tana nuna mana Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Musa littafi, kuma wannan littafi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Musa wato shine littafin Attaura. Kuma Allah ya ce waje alnahu, muka sanya shi, shi mai kenan, shi Annabi Musa ko littafin? Na'am, suka ce ayil kitab, shi littafin kenan, ya zamanto hudan ai hadiyan, mai shiryarwa kenan, ya zama mai shiryarwa ne libani Isra'il, ga wannan mutane banu Isra'ila. Allah tattakhidhu, ai li Allah tattakhidhu, dan kada ku riƙi min duni wakilan, ku riƙi wani wanda ba ni ba ya zama waliyan, wala nasiran, wala ma'abudan duni. Kar ku riƙi wani waliyi. Ma'ana aka ce wali shine majibincin al'amari. Nasiran, kar ku riƙi wani mataimaki, wala ma'abudan, kar ku riƙi wani abun bauta duni idan ba ni ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar akan kowanne annabi da Allah ya aiko shi a duniya cewar an yi abuduhu, ko ya bauta masa wahadahu, shi shi kadai, la sharika lahu, kar ya hada shi da kowa. Duk annabawan da Allah ya aiko yana cewa da su ne su gaya wa mutanensu an i'budullaha wajtanibu taghut. An gane ko? Duk annabawan da aka aiko da manzanni suna cewa da mutanensu ne an i'budullah, ku bauta wa Allah kadai, kada ku bauta wanda ba Allah ba. To idan ka riki wani shine nasiran, mai taimako a gare ka, ka riki wani shine majibincin al'amarinka, ka riki wani shine abun bautarka, shi kake roƙo, shi kake kaiwa buƙata, shi kake neman agaji da shi, shi kake neman tsari da shi, to shikenan ka riki wani abun bauta wanda ba Allah ba. Kaga ashe Allah ya hana banu Isra'ila su bauta wa kowa sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce me? Zurriyata man hamalna ma'a Nuh. Wannan gurin zurriyata, wato abinda ake kaddarawa, ana kaddara ya zurriyata, akwai ya'un nida al-mahdhufa, ya'un nida da aka share ta. Kuna fahimta aiko? Wato Larabawa suna da wannan, sa ambaci magana, suna so su kira wani abu, amma ba za a sa ya'un nida ɗin ba, sai a share ta, domin wannan nasabar da aka yi da aka ce zurriyata, to me dalilin da yasa aka yi mata fata? Saboda an shafe ya'un nida, ya'un ɗin kira. Kuma Allah yana faɗin haka kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce yuridillahu liyuzhiba ankum rijsa ahalal baiti. Kaga maimakon ahalul baiti sai ce ahalal baiti. Kuna fahimta ko? Ma'anarsa ya ahalal baiti, ya ku iyalan gida. Kaga kenan akwai ya'un nida almahzufa. Shi sa malamai suka ce kamar yadda zaka ga kuma ko mawaka na Larabawa suna yi haka, sai aka samu mai ishiriniya shi ma da ya tashi sai ce kalilayya uja bil muhassabi wanzila. Kaga kalilayya, an gane ko? Kalilayya ana nufin me? Ya ku masoyana guda biyu. Kaga akwai ya'un nida sai ishare ta. Ana fahimta ko? Kalilayya, ya ku masoyana guda biyu, uja, Ku ɗan karkata mana, ku ratsa, bil muhassabi, ta wannan gurin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka ya zauna. Ana fahimta ko? Sai ya fara da zikirul atlal, saboda zai yi yabo ne, dan Laraba in za su yabo suna ambatan kufaifai. To saboda haka annabi ya zauna a wani guri, sai ce uja, ku ɗan karkata, ku bi ta wannan gurin, bil muhassabi, wannan gurin da ake ce masa muhassabi, wanzila, ku sauka, wala tabghiya an haifihi mutahawwala, kar ku nemi wani guri da za ku fake da shi saɓanin gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe shi gurin zama. Na fata ana ganewa. To kaga a nan gurin shi ma yayi amfani da kalilayya, kaga ya sanya musu nasaba. Ana fahimta aiko? Saboda an shafe ya'un nida. Allah maɗaukakin sarki ya sa kuna fahimta. Saboda haka a nan gurin da ya ce, ya zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku zurriyar da Allah maɗaukakin sarki ya ɗauko su tare da annabi Nuh. Ana fahimta? To a nan gurin ana nufin ana ambatansu ne da cewar ku zuriyar mutanen da annabi Nuhu ya ɗauko su a cikin jirginsa, ma'ana asalin iyayensu kenan ake magana. Da Allah ana fahimta? Asalin iyayensu, domin iyayensu su ne suka zamanto suka hau wannan jirgi da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya tsara, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi umarni ya sanya dukkan wata halitta guda biyu, namiji da mace, aka zuba a cikin jirgin. Duk wanda baya cikin wannan jirgin ya halaka, sai waɗannan ne suka saura. To wanda suka sauran shine Allah sai ya yi amfani da wannan kalmar ya ce musu ya zurriyata. Ma'ana a nan gurin ina ƙara ya ɗin nan ne saboda share ta akai, kuna fahimta aiko? Da ya ce musu zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku zuriyar waɗanda aka ɗauko su tare da annabi Nuhu. Kaga yana tuna musu su tuna da iyayensu wanda su ne aka ɗauko su tare da annabi Nuhu. Ku yi koyi mana da ɗabi'ar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Menene ɗabi'ar tasa? Innahu kana abdan shakura. Domin annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya ga ubangijinsa. Abdan, kaga bawa ne, shakuran, mai yawan godiya ga ubangijinsa. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya yabe shi da abdan shakura? Ana fahimta ko? Malamai suka ce shi annabi Nuhu ya kasance wato yana yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala, yana yawan tuna ni'imar da Ubangiji ya masa. Kuma duk lokacin da mutanensa suka dake shi, suka sumar da shi, idan ya tashi kamar zai bar wa'azi, sai tuna da ni'imar Ubangiji, sai tuna da Allah, sai tashi ya ci gaba da wa'azi. Ana fahimta ko? Ya bi su gida a ɓoye ya musu wa'azi, sannan ya bi su a bayyane a cikin jama'a, ya tara su ya musu wa'azi, a yi masa duka, a jefar da shi, gobe ya tashi ya ci gaba ya ƙara. To Allah sai kira shi da suna abdan shakura. Shi sa ma kirarin da za a yi masa a ranar gobe alkiyama, idan aka kusanto da rana, bala'i yayi bala'i a farfajiyar alkiyama, za a tashi a tafi gurin annabi Adam. A je gurin annabi Adam a nemi a ce masa kirarin da za a yi mar, kai ne Ubangiji ya halicce ka da hannunsa na ƙudura, ma'ana da hannunsa Allah ya halitta ka, ya yi maka wannan baiwa. To ya annabi Adam, kai ne abul bashar, kai ne uban halittar mutane gaba ɗaya. Da haka mun zo ka nema mana ceto a gurin Ubangiji. Sai ce wannan abin ya fi ƙarfinsa, ku tafi zuwa ga wani na. Sai ce ku je gurin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shine farkon manzanni. Sai a je gurinsa, annabi Nuhu shi ma ya ce ba zai iya ba. Amma a wannan lokacin sai mutane sun tuna masa, ya Nuhu, kai ne wanda Allah ya kira ka da suna abdan shakura, bawa mai yawan godiya ga Allah, a cikin hadithi dogo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Suka tuna wa annabi Nuhu irin wannan ni'ima da Ubangiji ya faɗa masa. Amma a wannan guri annabi Nuhu alaihi salatu wasalam zai ce ba zai iya ba. Ana fahimta ko? Nan gurin fadhkuru antum ni'imati alaikum, ma'ana Allah yana cewa ku tuna ni'imar da na yi a gare ku, ku tuna ni'imar da na yi a gare ku bi irsali ilaikum Muhammad, tunda na aiko muku da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad warada fil hadith wa fil asr an salaf, ya zo a cikin hadisi Da kuma athar. In aka ce athar, wanda aka samo daga salaf, ma'ana aka ce salaf kuma daga kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'ai. Anna Nuhan alaihi salam, shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kana yahmudullah ala ta'amihi. In ya zo cin abinci zai yi godiya ga Allah in ya ci, wa sharabihi, da abin shansa, an gane ko, wa libasahu, da tufafinsa, idan ya sanya sai yayi godiya ga Allah, wa sha'anuhu kulla, haka dukkanin sha'anin manzon Allah, sha'anin Annabi Nuh, yakan yi godiya ga Allah. Falidhalika summiya abdan shakura, dan haka aka sanya masa suna da suna mai abdan shakuran. Amma Imamu Tabarani da ya rawaito hadisi daga Ali bin Abdul Aziz ya ce haddasana Abu Na'im, haddasana Sufyan an Abi Husayn an Abdullah bin Sinan an Sa'ad bin Mas'ud al-Thaqafi qala innama summiya Nuhan abdan shakura. Yace an kira Annabi Nuhu da abdan shakura, ya ce li annahu kana idza akala aw shariba hamidallah. Idan ya ci ko ya sha sai yayi godiya gawa, sai gode wa Allah. Shi sa aka sa masa suna abdan shakura. Ana fahimta aiko? Wato malamai sun yi ta maganganu akan wannan. Waɗansu suka ce a'a, kawai yana ambatan Allah ne ko da yaushe, da haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa wannan suna abdan shakura. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ana fahimta aiko? So da haka wannan Allah ya kira Annabi Nuhu da abdan shakura. Sai Allah ya ce mai kuma?
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين.
Na'am.
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Ubangiji ya ce wa qadaina ila bani Isra'il, wato mun hukunta, mun kuma kissanta, mun ba da labari wa bani Isra'ila fil kitabi, a cikin littafi, la tufsidunna fil ardi, lallai tabbas za ku yi barna a ban ƙasa. Kaga tun kafin su yi barna Allah ya ce za su. Ana fahimta? Za ku yi barna a ban ƙasa marratai ne, kuma har sau biyu. Za ku yi barna ta farko, za ku yi barna ta biyu. Wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi girman kai, girman kai mai girma, babban girman kai za ku zo ku nuna a ban ƙasa. Kaga yanzu wannan abun da Allah ya faɗa, Yahudu kuma ya tabbata sun yi waɗannan abubuwan. To amma ayar gaba za ta bayyana maka, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari sai ce me?
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا.
Na'am.
بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Na'am.
وكان وعدا مفعولا.
Sai Allah ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan lokacin ɗaya daga cikin ɓarnar guda biyu da za ku yi ya zo, ana fahimta ko? Lokacin ɓarnar na farko da za ku fara yi idan ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana, za mu aiko muku waɗansu bayi namu. An gane ko? Wannan bayin uli ba'sin shadidin, ma'abota ƙarfi ne mai tsanani, haka za mu turo muku su, fajasu kilalar diyar, su zo suna yawo a tsakankanin garinku, sun mallake garin, za su karɓe garin a hannun. Ana fahimta ko? Baitul Maqdis da sauran duk gidajen da kuka mallaka za su dawo hannunsu. Za mu yi muku wannan. Kuma malamai suka ce wannan abin ya faru da su. Kaga Allah yana ba da labari kafin abin ya faru. To lokacin da abin ya faru, suka ce lokacin da Bukta Nasar ya zo ya samu wani mutum ne wanda ya zo isame su, ya dinga kashe su, ya dinga zubar da jininsu. Ana fahimta aiko? Haka waɗansu malaman suka faɗa, ya dinga karkashe su kuma ya mallake ƙasar, ya zauna a ciki, wanda sai da ici nasara akan waɗannan mutanen. Kaga Allah ya turo waɗansu bayi kuma ibadan lana uli ba'sin shadidin. Sannan waɗansu malamai suka ce a'a, wanda ya zo ya mallake wannan gari, ya shiga garin, aka tura musu, shine ina lokacin Taluta. An gane ko? Taluta dawa Jaluta, wanda suka zo suka shigo garin aka fara barna, har Annabi Dauda alaihi salatu wassalam shi kuma ya zo ya kashe Jaluta. An gane ko? To wannan kissar suka ce ita ce karo na farko abin da aka fara musu. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Waɗansu suka ce a'a, wancan shine na farko, wannan kuma shine na biyu, kamar yadda malamai za su yi magana akan wannan. An gane aiko? Don haka sai yake cewa za mu aiko muku da ibadan lana uli ba'sin. Kaga ibadan bayi ne namu, ko dai musulmai ko ma ba musulmai ba, bayi ne namu za mu turo su, uli ba'sin shadidin, ma'abota ƙarfi mai tsanani, fajasu kilalar diyar, za su zo su dinga yawo a cikin garinku, su shiga lungu da saƙo, ko ina suna yawo, su samu kwanciyar hankali, sun ƙwace ikon wannan garin. Wa kana wa'adan maf'ula, kuma wannan alƙawari ne da Ubangiji yayi, kuma za a aikata wannan abin sai ya faru. To kuma ya faru da su ɗin kamar yadda muka gabatar da bayani. Wallahu a'lam. Sai Allah ya ce mi.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم بالبني ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بالبنين وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Bi amwalin wa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce thumma radadna lakumul karrata, sannan muka sake dawo muku da matsayinku, aka sake dawo musu da damarsu, aka ba su a gare su. Wa amdadnakum, kuma muka karfafe ku, bi amwalin, da dukiya mai yawa, wa banina, muka ba ku ƴaƴa, kuka ci gaba da arziki da samun komai. Wa ja'alnakum akthara nafiran, muka sanya kuka fi kowa yawan dangi. Kuna fahimta aiko? Kaga duk Allah madaukakin sarki ya yi musu irin waɗannan, aka dawo musu da wannan ni'ima, yanda Sa'id bin Jubair ya ce annahu malikul muwassil, a ya ce malakun al-muwassil, ya ce wani mala'ika ne wanda aka sadar da shi, ya zo ya isar musu da irin waɗannan ni'imomi da sauran makamantansu. Sannan waɗanda suka ce a'a, Bukta Nasar ne, maliku Babila, wannan sarkin garin Babila kenan. Wa qad zakara Ibnu Abi Hatim lahu qissa ajiba. Abu Hatim ya ambata wata kissa tashi, kissa ce abin sha'awa, abin mamaki, fi kaifiyati tarqihi min halin ila hal, yanda ɗaukakarsa ta dinga samuwa daga hali zuwa hali. Ana fahimta aiko? Yanda ya dinga samun ci gaba, ya samu dinga samun ɗaukaka, ila an malakal bilad, har sai da ya mallaki wannan garin gaba ɗaya. Wa annahu kana faqiran, aka ce da shi fa talaka ne. An gane aiko? Da shi talaka ne, kuma talakan ma da'ifi, mai rauni. An gane ko? Yana ma nema ne a gurin mutane su bashi, ba ma shi ya basu ba, yana nema a bashi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya juya masa halinsa, ya koma zuwa ga abin da aka ambata na dukiya da sauran makamantansu. Sannan ya zamanto wa annahu sara ila baladi Baitul Maqdis, ya tafi zuwa wannan gari na Baitul Maqdis, faqutila biha, sai aka kashe a cikin wannan garin kalkan kathiran, aka ko kuma faqatala biha kalkan kathiran, ya kashe mutane da yawa min Bani Isra'ila, daga cikin Banu Isra'il. Dan haka wannan shine abin da Sa'id bin Jubair ya ambata a game da wannan aya. Allah madaukakin sarki ya ce dai Allah ya sake maimaita musu, ya ba su wannan dama, suka samu nasarori, amma sai Allah ya ce mai a gaba.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم.
Na'am.
وإن أسأتم فلها.
Na'am.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Ubangiji ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata to kun kyautata dan kanku. Ina fata an gane, duk mutumin da ya kyautata ya kyautata dan kansa, domin in ya je zai ga a hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, babu sakamakon da za a ba wanda ya kyautata sai kyautatawa, sai dai a bashi aljanna. Ana fahimta ai ko? Saboda haka in ahsantum, in kun kyautata, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum, in kuka munana, falaha, to haka ma kun munana dan kanku kenan, ba kun yi ne dan wani ba. In kun kyautata ka kai wa Allah da'a yanda Allah yake so a yi, kai ka kyautata da'a tsakaninka da Ubangiji, kai ne dan kanka, domin sakamakon zai koma gare ka ne, Allah zai baka ne mai kyawu. Amma in ka munana to kayi dan kanka, baka cutar da Allah ba, wanda ka cutar kanka ka cutar. Sai Allah ya ce fa idza jaa wa'dul akhirah, idan alkawari na ƙarshe ya zo, kaga yanzu mun ji alkawari na farko ko ya faru da su, to sannan idan alkawari na ƙarshe ya zo, liyasu'u wujuhahum, to fuskar su fa za ta yi muni, za a bakanta musu rai, domin za su yi ga cikin damuwa. Wal yadkhulul masjida kama dakaluhu awwala marra, za su zo su shige cikin masallaci kamar yadda suka shiga a karan farko. Wal yutabbiru ma alau tatbira, za su darkake duk abin da suka samu a garin, ya zamanto an yi lebur ɗinsa an mayar da shi ƙasƙantacce, kuma su zo su rusa gidajenku su gama da ku, su shiga cikin masallacin su mallake. Saboda haka in kuka daɗa yi to abin da zai faru da ku kenan. To yanzu wannan maganar da aka faɗa alkawari na ƙarshe ya faru ko bai faru ba? Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Akwai malaman da suka ce wannan abin ya riga ya faru a zamanin Umar ɗan Khattab, wanda ya zo ya yi maganin su, ya fatattake su, kuma ya ƙwace mukullin Baitul Maqdis a hannunsu, ya dawo hannun al'ummar musulmi a zamanin Umar ɗan Khattab. Suka ce kaga ya riga ya faru. To waɗansu malamai suka ce a'a, zai faru ne nan gaba. Akwai lokacin da za a zo a yaƙi da waɗannan kafiran, su Banu Isra'ila, Yahudawa kenan. To don haka kuma wannan abin yana gaskantuwa. Suka ce zai nuna maka alama ce ta tashin alkiyama. Don haka ne yanzu za ka ga Yahudawa suka yi hijira a duk inda suke, suna Madina, suna garuruwa daban-daban, da Ingila, da ƙasashe na Rasha, na ina ne, na ko'ina duka, sai suka dinga tattarowa suna komawa ina? Suna komawa Baitul Maqdis. Don haka sai suka zo suke rigima da waɗannan mutanen na zirin mene, zirin Gaza, waɗannan Falastinawan, suna so sai sun kore su don su su mallake guraren su samu su zauna a gurin. Za su dawo sai sun haɗu a gurin saboda alkawari na Ubangiji. Za su tattara a gurin. Daga ƙarshe al'ummar musulmi gaba ɗaya Allah zai ba su nasara su ragargaza su, ai daga-daga da su. A wannan lokacin ne manzon Allah yake cewa idan aka zo ana wannan yaƙin da su da al'ummar musulmi, ba Yahude zai je ya ɓuya a bayan bishiya ko ya ɓuya a bayan dutse, sai dutsen ko bishiyar sai ta ce, "Ya Musulm, wara'i Yahudi, ya kai musulmi, a bayana ga ba Yahude ya ɓuya." Musulmin nan ya zagayo kuma ya kashe ba Yahuda. Manzo Allah ya ce illal gardak, sai dai farar kaya, su ne suke ce mata gardak. Suka ce wata kaya ce, wasu kuma suka ce kayar da yi, waɗanda suka ce a bina da zugo. Haka dai malamai suka yi ta maganganu a kai, amma dai wanda suka fassarawa da farar kaya yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Sai aka ce yanzu idan ka je ƙasar Banu Isra'ila za ka ga sun daddasa wannan bishiyar gaba ɗaya, duk sun saka ta a garuruwansu, saboda sun yarda da maganar manzon Allah, wannan abin sai ya faru da su. To da haka duk suna nan sun tattaro don ya zama alama ce ta tashin alkiyama wannan abin da zai faru. Da haka idan ma yanzu suna tsokanar al'ummar musulmi, suna ganin za su takura musu, akwai lokacin da zai zo. Wannan lokacin idan ya zo za su ɗanɗana kuɗarsu. Ina fata ana fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka wannan lokaci yana nan tahowa kuma. Allah ya sa mu gama lafiya. Ana fahimta aiko? Wannan lokacin wani yanzu zai ɗauka ko wannan lokacin ne ya zo, saboda gashi yanzu suna faɗa da Iran.
Da Isra'ila ko tana ta kai musu hare-hare, tana ta kaiwa. To za mu iya ganin wani abu a nan, za mu iya cewa Iran tana nasara ba ta nasara cikin abubuwa guda biyu, domin akwai matsala da take faruwa. Kuma waɗannan Yahudawan ko a zahirance ko a ɓoye su sun ci nasara akan wa? Na? Sun ci nasara akan Iran kuma sun ci nasara akan mutanenmu. Domin ko ba komai waɗansu muyagun hare-haren da ake kaiwa ba fa Amerikan, ai ba fa Amerika ba kuma Isra'ila ake kaiwa ba, ƙasashen musulmi ake kaiwa, mujawirat, makwabtan da suke kusa da su. Yanzu kaga Iran da ta ɗanyi wani kuskure fa ta kaiwa har Turkiyya ma yanzu ta kai mata hari, ta kaiwa ina ne, ta kaiwa ina ne, ta kaiwa ina ne, duk kuma ƙasashe ne na me? Na musulmi, kuma ƙasashe ne na yankin Gabas ta Tsakiya. To yanzu kaga idan suka zo suna kai musu harin, daga ƙarshe idan musulmi suka koma faɗa da junansu, ita kuma ta zama me? Ta zama 'yar kallo, ta yi nasara, ta bar ku ku ta faɗa da kawunanku, kuna ta kai wa kanku hare-hare, kuna kashe junanku, su kuma suna can. Sai kuma kun ƙarar da makamanku gaba ɗaya, su kuma nasu yana na aji, sannan sai su ɗauko kuma su zo su abin. Da haka wannan yaƙar da suke mana, suna nan suna ta yaƙar mu, amma su mutanenmu ba za su gane ba. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Da haka dai wannan yana nuna alamun tashin alkiyama zai zo. Wannan waɗansu suka ce wannan wa'adul akira ɗin na ƙarshen zai zo ne daga baya, wanda alama ce daga cikin alamun tashin alkiyama. Waɗansu suka ce kuma ya riga ya zo, shi ma ya riga ya faru kamar yadda muka ji a bayani na baya. To sai Allah ya ce me ayar ƙarshe da za mu tsaya?
عسى ربكم أن يرحمكم.
Na'am.
وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce asa rabbukum an yarhamakum, tabbas Ubangijinku in ya ga dama zai iya muku me? Rahama, zai ji kanku, ya tausaya muku, ya dawo da ku kuma ku zauna zaman lafiya, ya dawo muku ku ci gaba da zamanku kuma ba tare da waɗannan sun kashe ku ba, in kuka musulunta, ku karɓi addini, kuka gyara ɗabi'unku. Amma wa in uttum udna, in kuka dawo da wannan fasadin, kuka ci gaba da ɓarna a ban ƙasa, udna, Allah ya ce mu ma za mu dawo. Na fata an gane, za mu dawo mu sake ɗanɗana muku wannan musibar tun daga duniya kafin a je lahira. Kuma waje alna jahannama lil kafirina hasira, ko lil kafirina hasira. Allah ya ce mun sanya wutar jahannama ta zamanto shimfiɗa ce ga kafirai, domin hasiran shine firashan, waɗansu suna cewa kuma hasiran wato shine makoma, ma'aban. Ana fahimta aiko? Amma dai duka abin da yake nuna mana ma'anar duka tana tattarawa, duk fassarar da malamai suka yi za ta iya bada ma'ana guda ɗaya. Hasir ita tana ɗaukar tabarma, abin da aka shimfiɗa. Da haka wutar jahannama ita ce za ta zama shimfiɗa a gare su a ranar gobe alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da rahamarsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai dai jiya na so a jiya dama na faɗakar da mu, kuma na san duka sauran masallatai da na kamsu salawat da sauransu da waɗansu suna ta ƙoƙarin tunatar da mutane wannan goman da muka shiga, wannan goma ta ƙarshe. Ana fahimta ko? Wannan goman ƙarshen mu yi ƙoƙari mu yi abubuwa wanda za su ƙara nuna zagewarmu tsakaninmu da Ubangiji. Ana fahimta aiko? Mu yi ƙoƙari mu ninninka ayyukan alkhairanmu a cikin waɗannan kwanaki namu da suka saura mana. Na ɗaya, wajen zagewar dantse wajen ibada, kyautata ma'amala tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da 'yan uwanmu, tsakaninmu da abokan cinikayyarmu, da duk abin da ya kamata muka sani to mu kyautata, musamman ciyarwa. Ko a wannan daren da kuke ganin ake sa tsammanin a same shi, daren Lailatul Qadari, ba iya sallah bace kadai ibada. Ana fahimta aiko? Ba iya sallah bace kadai ibada.
Akwai ibadoji da dama da ake so mutum ya yawaita yi. Idan ka dace a daren nan kana addu'a, babbar ibada ce. Idan ka dage a daren nan kana zikiri, babbar ibada ce. Idan ka dage a daren nan kana salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babbar ibada ce. Duk wani nau'i a tashi a dinga yin ibadan nan, kar mu tsaya nau'i ɗaya, a bi kowanne nau'i. Hatta ciyarwa a daren tana da falalan lada. In ka yi ta kuma za ka dace da duk abin da ake so a dace da shi. Saboda haka.